Tarkashi. Sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tare da sauran haɗin gwiwar jami'an tsaro suna ci gaba ne da samun wasu gagarumin nasarori, wanda a halin da ake ciki yanzu dai za ku ji inda suka samu nasarar cafke ɗaya daga cikin manyan matar kwamandojin 'yan tada kayan baya da suka jima suna addabar ƙasar, musamman ma dai a yankin Tillaberi, da kuma masu yunƙurin cewa tabbas suna ikirarin jihadi ne a cikin ƙasar. Ba kuma ta bari a kwanakin a cikin satin da ya gabata 'yan tada kayan bayan sun kai wani hari a wani ƙauye a yankin Tillaberi a daidai lokacin da ake gudanar da bikin suna, inda suka kashe mutane da dama. Hukuncin Ubangiji dai sojojin Nijar ɗin sun samu nasarori da dama, har da cafke wata mace da ake sa ran cewa tana ɗaya daga cikin matayen manyan kwamandojin 'yan tada kayan bayan. Sannan kuma kazalika dai a yankin ƙasar ta Najeriya kuma in muka dawo nan ma za ku je a yankin jihar Kaduna, inda jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu tarin nasarori akan 'yan tada kayan baya. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Alhamdulillahi, sojojin ƙasar ta Nijar a bisa hukuncin Ubangiji dai sun samu wani gagarumin nasarori akan 'yan tada kayan baya, tare da kashe wasu 'yan tada kayan baya da kuma kwato wasu muggan makamai, tare kuma da kama wata mace wadda take taimakawa 'yan tada kayan baya. Wannan nasarar dai ta samu ne a bisa irin ƙoƙari da kuma jajircewa da sojojin ƙasar ta Nijar suke yi, da kuma irin yadda Abdurrahman Tchiani yake ci gaba da ƙara matsawa sojojin lamba wurin ganin an tabbatar da ingantaccen zaman lafiya a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma wannan gagarumin nasarar da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu, har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Nijar bata fitar da rahoton ba, sakamakon dai har yanzu dai ba iya tantance iya adadin nasarar da aka samu akan 'yan tada kayan bayan ba. Amma masu sauraro, idan gwamnatin Nijar din ta fitar da rahoton koda zuwa anjima ne, za mu kawo muku cikakken rahoton da kuma cikakken bayanin, hatta kuma da sunan matar da aka samu nasarar cafkewa da kuma irin wasu bayanan sirri da sojojin ƙasar ta Nijar din suka ci gaba da samu akan 'yan tada kayan baya, musamman ma da yankin Tillaberi, waɗanda suke ikirarin cewa jihadi fa suke yi. Tabbas sojojin Nijar din sun samu wasu gagarumin nasarori. Sannan kuma kazalika akwai magana da Idris Madaki ya yi, wanda yana ɗaya daga cikin tsoffin 'yan tawaye da suke nuna adawa da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda kuma daga bisani ya dawo ya yi na'am da gwamnatin ƙasar ta Nijar. Shi ma dai akwai wasu bayanan sirri da ya bayyana, tare kuma da ƙara kira da kuma ba gwamnatin Nijar da sojojin Nijar shawarwari, musamman ma akan iyakokin ƙasar Nijar da Libya da kuma ƙasar ta Nijar da Algeria. Daga dai zuwa an jima muna ɗauke da wa'innan cikakkun rahotanni. Tabbas an jima akwai rahotanni masu daɗi akan irin nasarar da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu. Amma masu sauraro, kafin mu koma ƙasar ta Najeriya, ko da kuwa daga wani ɓangare kuke a sassan duniya, muna so don Allah da ku ci gaba da ƙara taya sojojin Nijar da addu'o'i da Allah ya ci gaba da ba su nasara akan 'yan tada ƙayan baya. Sannan kuma muna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da tona ma waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar ta Nijar da kuma waɗanda ake haɗa baki da su wurin aiwatar da munanan ta'addanci a cikin ƙasar ta Nijar da kuma yankin Sahel baki ɗaya da kuma ƙasar ta Najeriya. Muna roƙon Allah da Allah ya tona musu asiri. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya. Bari mu fara da yankin jihar Kaduna. Sojojin haɗin gwiwa na Operation Fansan Yamma sun kashe 'yan ta'adda biyu a wani harin kwanton ɓauna a ƙaramar hukumar Kaciya da ke jihar Kaduna. Rahoton ya nuna cewa dakarun Subsector 5 na rundunar OFY ne suka gudanar da wannan aiki akan hanyar Wake Kabode a Burum. Mai sharhi kan lamuran tsaro a arewa maso gabas da kuma yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama, ne ya sanar da hakan a shafinsa na Twitter, wato X. Wata majiya ta bayyana cewa kwanton ɓaunar ya biyo bayan sahihan bayanan leƙen asiri da aka samu kan shirin 'yan ta'addan daga Gabatuwa zuwa Insami da Kabude domin garkuwa da mutane. Kwanton ɓaunar, wanda ya faru da misalin ƙarfe 7 na safe, ya yi sanadiyar hallaka 'yan ta'adda biyu, in ji majiyar. Sojojin kuma sun kwato bindigu AK-47 guda biyu, alburusai, wayar salula da babur ɗaya da aka ƙona nan take bayan harin. Haka kuma wani rahoton Zagazola Makama a shafinsa na S ya nuna yadda dakarun Operation Fansan Yamma a jihar Katsina suka fitattaki 'yan ta'adda a wani kwanton ɓauna. Sojojin sun kuma kwato babura guda bakwai a wasu harare da suka gudanar a Kankara da Faskari. Rahoton ya ce lamarin ya faru ne lokacin da dakarun 17 Brigade ke sintiri a hanyar Kankara, Fudma, Makera, Dutsen Ma da Bawa, inda aka kai musu hari a ƙauyen Turare. Dakarun sun mayar da martani cikin gaggawa, inda suka kuma fatattaki 'yan ta'addan, a cewar majiyar. An kuma gudanar da wani samame a Jeka Areda Ƙaramar hukumar Kankara, inda sojoji suka yi arangama da 'yan ta'adda da suka tsere zuwa Ruwan Godiya a Faskari. Sojojin Disob da ke Ruwan Godiya ma sun yi artabu da su, inda aka kwato babura shida a Ruwan Godiya da guda ɗaya a Jeka Areda. Rahoton jaridar Vanguard ya jaddada dalilan da ya sa yarjejeniyar su da 'yan bindiga a arewacin Najeriya za ta iya rushewa. Na farko shine rarrabuwar kawunansu, domin ba su da tsari ɗaya kamar 'yan tada ƙayan bayan nan ta haramun. Idan aka yi sulhu da rukuni guda, sauran na ci gaba da kai hare-hare. Na biyu shine ribar da suke nema, domin garkuwa da mutane da tsare hanya na kawo kuɗi, kuma tattaunawa tana ƙara musu damar samun kuɗin fansa. Na uku shine rashin ingantaccen shugabanci a karkara, inda gwamnati ba ta da ƙarfi, makarantu sun lalace, hanyoyi sun rushe, kuma jami'an tsaro ba su da yawa. Sai dai kuma a wannan maganganu a daidai wannan lokaci ne aka je wato ɗaya daga cikin 'yan bindigan nan wanda aka yi sulhu da su, wato Isiya, inda ya fito ya bayyana kan cewa tabbas jami'an tsaro ba su musu adalci ba, domin an yi sulhu da su amma kuma suna ci gaba ne da kai musu munanan farmake-farmake, inda suke ganin cewa tabbas gwamnatin ƙasar ta Najeriya da sojojinta ba su yi musu adalci ba. Sai dai kuma al'ummar ƙaramar hukumar Faskari sun fito suna nuna goyon bayan 'yan bindiga kan cewa tabbas sojoji fa ba su yi adalci ba. Ta ya za a ce cewa gashi an yi sulhu kuma an samu nasarar sako mutane akalla sama da mutum 70? Da farko an sako mutum 28, a ƙara sako mutum uku, sannan kuma a ƙara sako mutum 40. Kuma duka wannan kasuwar gwamnati ɗan bindigar nan ne wanda aka yi sulhu da shi Isiya, shine dai yake garziyawa sassa daban-daban yake samun nasarar kwato wa'innan karɓo mutanen da aka yi garkuwa da su, inda Isiya ya bayyana rashin jin daɗinsa akan cewa ta ya za a ce an zauna an yi sulhu amma kuma a kai musu wannan mummunar farmaki a kashe musu mutane, inda suka bayyana kan cewa kwata-kwata ba su ji daɗi ba. Matukar idan jami'an tsaro ba su daina kai musu hari ba, to fa tabbas su ma za su iya watsi da wannan magana ta sulhu da aka yi. Bari kuma mu koma can yankin gabashin ƙasar ta Najeriya, wato Borno, inda dakarun Operation Haɗin Kai na ACOPHK na rundunar sojin saman Najeriya NAF suka ƙara tsananta harare a sama a arewa maso gabas. Waɗannan tsauraran farmaki da sojojin saman ke kaiwa sun yi sanadin hallaka da dama daga cikin 'yan ta'adda tare da rusa gine-gine su a jihar Borno. Mai sharhi kan lamuran tsaro a arewa maso gabas da kuma yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama ya rawaito hakan a shafinsa na X. Majiyar ta ce dakarun hulɗa da jama'a na NAF, Air Commodore Ehimen Ejodame ya yi bayani kan harin. Wato Air Commodore Ehimen Ejodame ya yi bayani kan harin, inda ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar 18 ga watan Satumba. A cewar sanarwar, sojoji sun kai hari da misalin ƙarfe 10:30, ƙarfe 10:50 na safiyar Laraba 17 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2025, bayan samun bayanan sirri kan motsin 'yan ta'adda a Bula Maidibale cikin yankin Gezuwa. Binciken farko kafin kai harin ya gano kusan 'yan ta'adda 45 suna taruwa a wurin, wasu na shigowa akan babura, wasu kuma akan kekuna daga wurare daban-daban. An kuma gano tutoci biyu na 'yan ta'adda suna kaɗawa a wurin, abin da ya tabbatar da cewa wurin sansani ne kuma matattarar 'yan ta'addan. Bisa ga wannan sahihan bayanin, jiragen yaƙin ACOPHK sun ƙaddamar da harin sama, inda aka hallaka 'yan ta'adda da dama, aka rusa gine-ginensu da sauran muhimman kayayyakinsu. Ehimen Ejodame ya jaddada cewa wannan farmaki na nuna ƙudurin sojoji na hana 'yan ta'adda sake haɗuwa, ƙarfafa kai ko kuma kai hare-hare kan al'umma. Inda ya bayyana kan cewa tabbas wannan hari yana ɗaya daga cikin irin nasarori da jami'an sojojin saman ƙasar suke ci gaba.